Ta wannan shekara ita ce Maimuna Hussaini Badegi.
Inshallah, I don't know how I can put it in English. Is it tabari? Because women are not tabari.
Robbie, Robbie.
Robbie, thank you very much. English is here, so that is Robbie. Bismillah. It's going to be done by Hajiya Dr. Hajiya Maryam Abdullahi, Jagaban matan Zazzau, za ta ainihin naɗa gwarzon shekara. Maimuna.
Maimuna Hussaini Badegi.
Maimuna Hussaini Badegi daga Gwagwalada. Something that is very important that we should know, Maimuna Badegi started from 10, I think from two Ahzab or 10 Ahzab.
Tun daga izu.
She started from 2, 10, 20. In fact, when she participated in the 60 Ahzab last 2 years, she took first position in Lagos. In Katsina, sorry. She took first position in 60 Ahzab. Now she is the governor of FCT, who is going to represent FCT in 60 Something that we should appreciate is the effort always made by our own father to be always, is always together with her wherever she is. In fact, in both FCT and National Quran Recitation Competition, he used to be there in order to encourage her. So inshallah, after doing her work, not the robbing of the street, but rather the robbing of them.
Is it the name? Yes, I've seen it. Usman Ibrahim.
Before we announce the Gwarzon Shekara for male category, then bi'idhnillah she's going to recite few verses for us. Ranki ya daɗe, ga microphone a bata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب.
Allahu Akbar.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah. Thank you very much, Gwarzon Shekara. Hajiya
Maimuna Hussaini.
Hussaini, who recited some verses, the last few verses, that is 105 of Surah Al-Isra to Surah Al-Kahfi. So we pray that Allah subhanahu wa ta'ala continue to ease for her the application of the content of this, the glorious Quran.
Haka za ka juyo shi. Yawwa. Akramakallah, shi ne ka'idar, ai kai haƙuri.
So inshallah, we are going to be turbaning of the best for the year.
Gwarzon shekararmu na bana, wanda ya yi na ɗaya a izu 60 da tafsiri, shine Usman Ibrahim daga Bwari.
Usman Ibrahim from Bwari. Usman Ibrahim from Bwari, that is Gwarzon Shekara, who is going to be turbaned by the minister to get the representative of the minister alongside with the representative of the Sarkin Bwari, that is Sheikh Imam Idrisu Ibrahim. Ranka daɗe, ga sabon muna gayyatar ka don ka zo kai ma ainihin gwarzon shekara rawaninsa, wanda ke wakilin Sarkin Bwari zai zo ya kama maka, amma za mu so masu sarauta su kusanto, Turakin Bwari ka matso kusa, masu sarauta su zo kusa don a sanya wa ainihin gwarzon shekara rawaninsa, babban rigansa da kuma alkyabbansa. Yanzu Turakin Bwari da sauran masu da wakilin minista suna ƙoƙarin sanya mashi babban rigansa. A takbir! Ana sawa da sunan Allah. Allahu Akbar. Shi ne zai ainihin wakilci babban birnin tarayya a Bauchi, insha Allah, wurin karatun Qur'ani da tafsirinsa. Yanzu za a sa mishi hula wanda za a naɗa mishi rawani na gwarzon shekara, wanda wakilin minista tare da ainihin taimakawa na wakilin Sarkin Bwari, wanda Turakin Bwari wanda suka san yadda ake naɗa rawani za su taimaka wurin yi. Muna godiya, ranka daɗe, wakilin minista Alhaji Bashir Muhammad Salanke, shi ma mai sarauta ne, MNI Salanken Nasarawa. We are now witnessing the turbaning of the best winner for the year, that is the recitation of the glorious Quran, the whole content of the Quran, and not only that, with the interpretation of the verses of Quran in the language of Quran, that is Arabic. He has done it and he won, and Alhamdulillah, he is now being rejoiced together as Is going to be turban. Thank you very much, the representative of the minister, the representative of Sarkin Bwari.
Yaya?
Thank you very much, thank you very much. Lallai ashe
ƙara kaimi don magariba kana kira.
Masu naɗi su sani cewa abin da ya yi saboda shi, ma'ana Alƙur'ani, Allah ya umarce mu da mu yi sallah a kan lokaci. To a yi sauri a gama naɗi don a je a yi sallah, a je a sallaci magariba kafin lokaci, saboda kar mu ce a tsaya lokacin da ake yin naɗi. Domin an kira sallah, ma'ana za a tsaya ne. To a yi sauri a naɗa, saboda da an kira magariba a je a yi sallah. To Turakin Bwari, a yi sauri a yi naɗin nan a guje a guje yadda za a kare lokaci. Please, the car has with number ABC 881 TM. Eh? GN. Please to go and park well because he has covered the passage of others. Da Allah mai mota ABC 881 GM, da Allah ya yi ƙoƙari ya je ya gyara ainihin yadda ya zaunar da motarsa saboda ya kare wasu. Turaki, a tsaya haka nan saboda a jefa ainihin abin nan. Lallai masu sarauta na shan wahala wani lokaci. To insha Allah za mu ba Alaramma minti 1, kar ya wuce minti 1, ranka ya daɗe a wakilin. Qur'an isa. At-takbir. At-takbir. Thank you very much, representative of the FCT Minister and representative of Sarkin Bwari. We are giving the microphone to the Gwarzon Shekara so that he recite just 1 minute. Minti 1 saboda a tashi.
Amin, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
So at this juncture, we call on the representative of the minister to declare the closing of this year's competition and also give the closing prayer at the same time due to the time factor. Okay, you are taking two turban.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya kawo ƙarshen wannan program ɗin. Ubangiji Allah sai alkhairi, Allah mai da gida kuma lafiya. Da wannan muke cewa Allah ya kawo ƙarshen wannan abun, Allah Ubangiji ya samun dace. In this regard, with all this conclusion, we declare the occasion closed. May Allah subhanahu wa ta'ala see us through. Jazakumullahu khairan. Marufai.